Shahid na ma'anan wa imra'atan mu'minatan. Duk bayan mun halatta maka waɗannan da suka gabata, sai Allah maɗaukaki sarki ya ce mun halatta maka ma mata waɗanda suke muminai. Dukkanin mace wacce take mumina ce, in wahabat nafsaha lin nabi, idan ta zo ta sallama kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya rasulullahi, ina so ka aure ni, kamar yadda ya zo a cikin hadisan nan da suka gabata a baya, kamar yadda ya zo a baya ya jama'a, cewa ta zo ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyauta cewa annabi ya aure ta ba tare da sadaki ba. Amma sharadin shine in arada annabi an yastankihaha, in annabi alaihi salatu wassalam yana so ya aure ta, duk matar da ta zo ta ce ya rasulullahi, na yi maka kyautar kaina da kaina, to idan annabi yana so ya aure ta, shi kenan daga sannan ya ce na yarda, daga sannan ta zama matarsa ba tare da sadaki ba. Allah subhanahu wata'ala dan ya nuna shi kaɗai yayi wannan darajar, a ƙarshen ayar sai ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Kaga an rufe kyaure ke. Wannan abu kai kadai muka yi shi, kai kadai muka bawa, babu sauran mu'minai a ciki. Saboda haka duk girmanka, duk gemunka, duk rawaninka, duk babban rigarka, duk kujerarka, an ka samu hudun nan ko ba su kai wata ba, ka kara da waɗanda suke kuyangi, to ko wata mace ba za ta zo ta ce ta ba da kanta kyauta zuwa gare ka, ka ɗauke ta ka sa ta a ɗaki ba. Ba kai aka yi wa wannan ba, manzon Allah aka yi wa sallallahu alaihi wasallam. Wannan mun tsarkake shi shi kadai, kai kadai muka tsarkake wannan ya sallallahu alaihi wasallam, mu tsarkake wa kowa wannan ba sai kai. To kaga kenan idan akwai wannan, me ya hana wancan hadisi? Babu abin da ya hana wancan hadisi. Malamai ma sun ce sababin saukar wannan ayar hadisan nan da muka karanta a baya da suka gabata. Saboda haka duk matar da ta zo ta ce ya Rasulullahi, ne maka kyautar kaina da kaina, in annabi yana so ya aure ta, daga lokacin da ce na yarda, to ta zama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-ulama warasatul anbiya. Karka ce mu ma ai magadan magada annaba ne, ka wannan layi. A khalisatan laka min dunil mu'minin, banda sauran mu'mini, kai kadai muka yi wannan ya sallallahu alaihi wasallam. Matsala ta uku, babul kibr, babi da yake magana akan girman kai. Sahihul Bukhari, lambar hadisin 661 da 71. قال محمد بن عيسى حدثنا هشيم أخبرنا عن حميد الطويل حدثنا أنس بن مالك. شيما مجانس بن مالك da ma na faɗa sharar tasu Anas bin Malik, Abu Hurairah da ma wasu da zamu riƙa su a baya. Kada ya ce kanat al'ama min imai ahli al-Madina ta'khudhu bi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fatantaliqu bihi haythu sha'at. Anas bin Malik, Allah ya kare da a gare shi, yace ama al'amatu, irin bayi kuyangi daga cikin kuyangi na mutanen Madina, la ta'khudhu bi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, takan zo ta yi riko da hannun Annabi alaihi salatu wassalam, ta tafi duk inda ta so da Annabi alaihi salatu wassalam. Kadiyar anan da ta akuzu biye da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta riƙe hannun manzon Allah. A nan matsalar take. Har masu magana suke cewa ta kama hannun manzon Allah ta riƙe ta ja, kina bin ta zubi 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 a baya, duk inda take so ta kai manzon Allah ta kai shi. Amma ya jama'a, mai magana a nan yana da dama ya magana, ba don komai ba kuwa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa taɓa hannun macen da bata halatta a gare shi ba. Ya taɓa taɓa hannun macen da bata.
A gare shi bai taɓa ji nake ma lokacin da mataye suka zo za su yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ce musu ya inni la usafihun nisa, ni ba na gaisawa da mataye. Inama qawli li mi'ati imra'atin ka qawli li imra'atin wahida. Sai dai magana ta ga mace guda ɗaya in na ce na yi mubaya'a da ita, to kamar na yi magana ne da mataye guda 100, kamar yadda Imam Nasa'i ya fitar da wannan hadisi. Sai da Aisha, Allah ya kare da a gare ta, ita ma ta ce qala lahunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in taliqna. Lokacin da suka zo suna so ya mubaya'a da su, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku tafi, faqad baya kunna, hakika na yi muku mubaya'a. Wala wallahi ma masat yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yadu imra'atin qattun. Tace wallahi Annabi alaihi salatu wasallam bai taɓa shafa hannun mace ba da dai ko da sau ɗaya tun da yake har yawa baki, sai dai macen da ta halatta a gare shi. Gaira annahu baya ahunna bil kalam, sai dai Annabi alaihi salatu wassalam ya nemi musu mubaya'a ne bil kalam, da magana, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa, sabanin maza su zo ya gaisa da su, sannan shi ma yana faɗe suna faɗe. Amma su mata sai dai ya faɗa su ma su faɗa ba tare da ya shafi su ba sallallahu alaihi wasallam. Kamar da ya zo a cikin Buhari, hadisi na 7214, inda yake cewa wa ma masat yad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yad imra'atin illa imra'atan yamlikuha. Annabi alaihi salatu wasallam bai taɓa shafar hannun mace ba face sai dai macen da ya zama ya mallake ta, tana ƙarƙashin mulkinsa, imma matarsa ta aure ko kuma wacce take baiwa wacce ya sadaka da ita. Amma hadisin da ya zo cewa akan samu kuyange daga kuyangin Madina su yi riko da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duk inda ta so a cikin garin Madina. Wannan malamai sai suka ce ba zahirin hakan ake nufi ba. Wannan yana nuna mana kyakkyawar mu'amala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kyakkyawan mu'amalarsa da waɗanda suke ‘ya'ya ne da waɗanda suke bayi ne su. Saboda haka ba ana nufin ta zo ta kama hannun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ta tafi da shi ba, haka ake nufi. Abin da ake nufi da wannan shine kamar yadda malamai da suka yi wa hadisin sharhi suke cewa wa hadha usulubun arabiyyin ma'ruf, wannan tsari ne na Laraba, usulubi ne na Laraba ko ma'ruf, abin sani, duk Larabawa sun san wannan. Idan an ce mace ta yi riko da hannunka ta ja ka ta tafi da kai, ko namiji ya riƙe hannunka ya ja ka ya tafi da kai, ba lallai ne zama ma'anar haka ake nufi ba. Ana nufin ya sallama maka cewa na'am da Allah zo raka na guri kaza, saboda haka ka ja shi ku tafi. Abin da ake nufi kenan. Saboda haka babu wani da ya rawaito cewa an taɓa samun wata mata ta zo ta shafi manzon Allah ko manzon Allah ya shafi manzon Allah. Saboda haka Anas bin Malik da ya rawaito hadisin, masana hadisin su suka faɗa abin da nake faɗa a yanzu. Suka ce ba ana nufin Annabi alaihi salatu wasallam ta zo ta kama hannunsa ta tafi da shi ya raka ta wasu gurare don ta je ta yi abin da wata buƙata da ta je biya, ya raka ta ta aikata wannan abin sannan su dawo tare. Ba haka ake nufi ba. Ba ana nufin ya kama hannunta ba, ta kama hannunsa ba. A'a, sai dai ya Rasulullahi zan je guri kaza, saboda Annabi mai tawazu ne, mai kaskantar da kai ne, ya ce to shikenan mu je, bibi ta su je da abin da za ta yi, kuma Annabi alaihi salatu wassalam su dawo tare. Akwai maganganu da yawa dangane da wannan hadisin kamar yadda za mu je a ƙarshe. Amma kamar da Larabawa muka faɗa cewa irin usulubinsu ne, sukan yi irin wannan tsarin a rayuwarsu.
Kama ja a du'a, kamar yadda ya zo a cikin addu'a, Allahumma khudh bi aidina ilaika, ya Ubangiji ka riƙe hannayenmu zuwa gare ka. Shin nan ana nufin Allah ya kama hannunka ne? Eh, me yake nufi? Allah ya shiryar da kai tafarki mai madaidaici. Irin wannan usulubin ne, irin wannan usulubin ne izo a wancan usulubin da Anas ya ce ta kama hannun manzon Allah tana tafiya da shi duk inda take da buƙata, annabi ya raka ta. La, ba kama hannun da ya ba. In ko ka ce haka ne, Allahumma khudh bi aidina ilaika, to ka ga mana sanda Allah ya riƙe hannun naka. Sai ka faɗi sanda Allah ya kama hannunka, yi riko da shi, ya tafi da shi zuwa gare ka. To Laraba suna da wannan uslubin na magana, kuma da yawa waɗanda suka karanta balaga za su yi karo da irin waɗannan abubuwan da dama. Kamar yadda Imam Hafiz Ibn Hajar, Allah ya rama a gare shi, yake faɗe a cikin Fathul Bari, mujalladi na 10, shafi na 553: Al-maqsud min al-akhadh bil yad lazimuhu wa huwa ar-rifq wal inqiyad, shine tausasawa da jawuwa. Shi ake nufi, ba wai ana nufin kama hannu ba, tausasawa da jawuwa. Ya Rasulullahi, wani guri zan je in kaza kaza, ya Rasulullahi, ga ma ka raka ni. Annabi saboda kyakkyawan mu'amalarsa da wanda yake ɗa ne da wanda yake ma bawa ne, ce to mu je, ki je ki biya buƙatar ta, mu je. Annabi alaihi salatu wasallam ya raka ta su je su dawo. Wannan shine abin da masana hadisi suka faɗa, kamar Ibn Hajar, Allah ya rahama a gare shi. Badaruddin al-Aini shi ma ya faɗa a cikin Umdatul Qari, mujalladi na 22, shafi na 141. Al-murad min al-akhdh bi yadi, abin da ake nufi da cewa ta riƙe hannunsa, lazimu, shi ma mas'alar kamar yadda ya faɗa, wa huwa ar-rifqu wal inqiyad, shine tausasawa da jawa, miƙa wuya zuwa wannan mata. Ya'ani ishe ina nufi ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana nan akan wannan daraja, ko da cewa gata baiwa ce. Tana yi. Kasancewar wannan mata ba ya bace, kuyanga ce, amma saboda tawazu na Annabi alaihi salatu wassalam, ta zo ta nemi Annabi alaihi salatu wassalam iraka ta dan ta je ta zartar da wani al'amura. Saboda tawazu irin na Annabi alaihi salatu wassalam, ya wuce gaba ya raka ta ba tare da ya ji wani girma a tare da shi. Wannan ya zo a cikin Irshad Sari, shi ma sharhi na masu waɗannan littattafai da suka kawo a baya, mujalladi na 9, shafi na 51, da kuma Mirqatul Mafatih, mujalladi na 9, shafi na hadis a shafi na 4710. Amma wasu malaman ilimin hadisi suka ce wannan hadisin ma da muka kawo hadisi ne da ifi, la yasihu, bai inganta ba. Me yasa suka ce ba hadisi ne ingantacce ba? Saboda suka ce a cikinsa akwai Ali bin Zaid. Ali bin Zaid ɗin nan kuwa da'iful hadis. Malaman hadisi na jarh wa ta'dil sun sanya Ali bin Zaid cewa mai rauni ne shi a gurin rawaito hadisinsa, kamar yadda idan ka duba littafin nan mai suna Mizan al-I'tidal, mujalladi na 3, shafi na 127, za ka ga wannan magana da na faɗa. Haka nan ka duba Tahzib Tahzib, mujalladi na 7, shafi na 283, shi ma za ka ga wannan abu da na faɗa. Haka na Imam al-Busiri yana faɗa a cikin littafinsa mai suna Az-Zawaid, mujalladi na 4, shafi na 230, ya ce haza isnadun da'ifun, ya ce isnadun wannan hadisin da'ifi. Me yasa kuwa? Saboda ya ce a cikinsa akwai Ali bin Zaid bin Jad'an, akwai Ali dan Zaid bin Jad'an, shi kuma malaman jarh wa ta'dil suna zargin sa da abubuwa da dama. Shi yasa da hadisin da biyo ta kan Aliyu bin Zaid bin Jad'an suke sa shi a babi na cewa hadisin da'ifi ne. A ƙarshe, akan waɗannan matsaloli guda uku da na tattauna, jama'a, ya kamata mu hankaltu, wallahi azim, wanda zan zo in mun karanta Hamziya, zan zo in karanta ɗaya matsalar, wata shubhar ta hadisin da na faɗa cewa Sayyida Aisha tana ɗaki, Annabi yana kwance ya gida da bargon Sayyida Aisha a kansa, sai da na Abubakar ya shigo yana nan yadda yake, ya biya masa bukatarsa ya fita. Umar ya shigo yana nan a yadda yake, ya biya masa bukatarsa ya fita. Uthman ya shigo, da zai shigo aka ce yana neman izini, Annabi sai ya tashi zaune ikinsa jikinsa, sannan ya ce wa Sayyida Aisha, "Ɗauke wannan kayan naki." Ta ɗauke kayan, sannan ya shigo. Bayan ya shigo, ine ma abin da yake nema, Annabi ya biya masa bukatarsa. Sannan bayan ya fita, sai da Aisha take cewa, "Ya ma'aikin Allah, Abubakar ya shigo kana yadda kake, Umar ya shigo kana yadda kake, amma da Usman ya ce zai shigo sai da ka gyara ka kinsa sannan ya shigo." Ya ce sai da na Usman mutum ne mai yawan jin kunya, saboda jin kunyarsa yana iya yiwa idan ya shigo ya ganna a yanayin yadda nake, to ba zai nemi abin da ya zo nema ba, fita zai yi. Yanzu wannan bai isa dalili ba, bai isa hujja ba. Duk mai karanta sira ya san wannan sifa ce sa Sayyidina Usman bin Affan da yawan jin kunya. Saboda haka a nan wasu masu shubuhar, kamar yadda na faɗa, sai suke tuhuma Sayyida Aisha, kuma suke tuhumar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ai da ya ce Sayyida Aisha ta ɗauke wannan kayan nata, to ai da Umar da Usman duk sanda suka shigo sun to sun tadda ita ba kaya a jikinta. Wannan matsalar idan mun karanta Hamziya kanta za mu dawo mu ji abin da suka faɗa, sannan kuma mu ji me malamai suka faɗa dangane da amsar da za su ba su. A ƙarshe, mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, mu yi wa kanmu kuma karatun tasu. Sahabban nan da suka yi rayuwa da manzon Allah, yanzu kamar Anas bin Malik, kamar Anas bin Malik, dan Allah dan Annabi, wani tunani ne zai ɗauke ka ka riƙe masa mummunan kallo? Wani tunani ne zai ɗauke ka ka riƙa ƙaryata shi? Wani tunani ne zai ɗauke ka ka riƙa gatsa masa magana? Uwa kana yin magana ga Ibn Shawari. Wallahi azim, idan kun ji irin maganganun da ake gaya wa Anas bin Malik, ɗan kama ba za ka iya gaya ba. Ɗan zina da aka haife shi akan titi shi ya kamata ka riƙa iya gaya wa wannan maganganun. Ɗan mutunci ma ba za ka iya gaya wa wannan magana ba. Wannan wani irin musiba ce, wani irin bala'i ne? Kuma wai ana cewa wai kare manzan Allah ake. Wallahi azim, ƙarya ake, cin mutuncin manzan Allah ake. Wallahi azim, da duk wanda ya ci mutuncin sahabbai, mutuncin manzan Allah ya ci. Ai abun da suka koya ko? Abun duk abin da suka yi suka isa mana, abun da suka koya. Nan kana nuna mana Annabi alaihi salatu wassalam a irin ra'ayinka kamar cewa Annabi bai iya bayar da tarbiyya ba. A ra'ayinsa, a ra'ayin masu wannan ra'ayi, yadda sahabban da suka zauna da manzon Allah shekara da shekaru suka ɗauko mana wa'annan abubuwa na manzon Allah da sanadi wanda yake ingantacce da wanda ma irin wanda bai inganta ba ma ajiye shi. Dan hadisin da bai inganta ba, ba in dai a harka ce ta aƙida ba za mu yi amfani da shi ba, sai dai a cikin baba'i. Amma ko wannan hadisi sai mu ajiye shi, ba za mu yi amfani da shi ba. Amma dan an ce hadisin Bai inganta ba, to shi kenan sai ka ce wani mai riwayar hadisin ka ci mutuncinsa. Waye ce kai haka? Abin da yake bani mamaki kenan, munin abin. Kuma masu yin abin suna ganin ba komai suke yi ba, har a kama sunan Anas a zage shi, a ci mutuncinsa. To nan kamar sillin ce, kamar matattakala ce, kamar matattakala ce. Nan gaba ma sai an zo kan sai da Aisha. Muna nan tafiya in Allah ya raya. Nan gaba ma sai an zo kan sai da Aisha. Ita ma yadda ake zagin Anas bin Malik da su Abu Huraira da sai da na Muawiya, nan gaban Allah ya raya sai ka ji irin wannan mummunan maganar ana raba ta ga sai da Aisha. Tahdidi ne. Kuma duk mai karatu mai leke-leke ya san wa'annan abubuwa. Duk mai karatu mai leke-leke ya san irin wa'annan abubuwa. Wallahi azim sai sun zo. Wannan kamar shara fage ne, kamar shara fage za a zo kan Allah ya raya. Saboda haka shawarar da nake ba mu, mu tsaya mu karatu, shi zai fitar mu daga cikin wannan rudanin. Duk mutumin da ya zo ya ma karatu, yi ma ƙarairayinsa, ko ya gaya maka abin da baka taɓa ji ba, kamar yadda zan faɗi wani hadisi a yanzu, ina nan a cikin sharhin Muslim, a cikin muqaddima da Muslim, Imam Muslim yayi a littafinsa Sahihu Muslim, yake cewa ya kuni bi akhir zaman dajjalun kazzabun. A ƙarshen zamani za a samu mutane dujal waɗanda za su riƙa cewa ba wanda ya bi su iyawa. In sun faɗa abu haka abin yake, ba canji. In sun faɗa ba canji, kuma in musu faɗa ba ba wannan abu. Kuma ba wanda ya bi mu sani, ba wanda ya bi mu ilimi, mu ne malamai. Duk sharhin da aka yi wa littattafan hadisi fiye da shekara ɗaruruwa, 500, 700, 800, duk ba su iya ba. Sai yanzu mu muka fahimci hadisin manzon Allah. Kazzabun, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce maƙaryata, maƙaryata, fi mubalaga, maƙaryata ne waɗannan mutanen. Ya'tuna bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Yace za su riƙa zuwa da maganganun da ku da iyayenku ba ku taɓa jin waɗannan maganganu ba. Dan Allah, a nan akwai wanda ya taɓa jin maganganun da muka faɗa har a nasabta manzon Allah wannan mummunan al'amari? Da kai da baban har kakan kakan ka ma wallahi bai taɓa jin wannan magana ba. Me yasa bai ji ba? Ba a taɓa karanta hadisan ba ne a gaban su sun ji? Ko a duk garin nan namu, ko a duk Afirka, ko a duk duniya ba a taɓa karanta hadisan ba? Cire min ƙasashen Shi'a, cire min Iraki, wani ɓangare na Iraki, cire min Iran, cire min ƙasashen Shi'a. Don wannan duk wannan abin fasara Shi'a ce, duk fasara Shi'a ce. Cire min 'yan Shi'a, cire min su. Ba a karanta Bukhari da Muslim a Kano ne? Malamai nawa muke da su da suke karanta Bukhari da Muslim a Kano? Malamai nawa muke da su da suke karanta Bukhari da Muslim a Nigeria? Malamai nawa muke da su da suke karanta Bukhari da Muslim a Afirka? Ka taba ji irin wannan fasara a wurin? Ka taba ji? Shi ne ya tuna bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Za su riƙa zo muku da abin da ku da iyayenku ba ku taɓa jin wannan abu. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce fa iyyakum wa iyyakum. Ya ce ba ku ba su, ba ku ba su, su je da aƙidar su, ku je da aƙidar ku. Me yasa? Ya ce wala yudillunakum wala yuftinunakum, ba dan komai ba sai dan kada su fatar da ku gaba da tafarki na gaskiya, kama kada su fitinance ku, bi ma'ana kada su fitinance ku. Me ya fitinar? Yanzu duk wanda ake wa irin wannan fassara ba za a sa masa shakku akan sahabban manzon Allah ba, ko za a sa masa? Bai zama fitina akan ka ba? Ya zama fitina akan ka. Wallahi lazim ba a na ba shi rantsuwa. Akwai wanda Allah ba.
Akwai wanda muka taɓa tattauna wannan matsalar da shi. Nake cewa na san ka san abin da ka sani na sahabban manzan Allah shekarun da suka wuce a baya, ko? Yace na sani. Yace kuma na san, nace kuma na san kana ganin kimarsu da mutuncinsu, ko? Na. Na ce masu kuma na san suna da kima a gunka a wannan lokacin. Ce wallahi 100% suna da mutunci, suna da kima a gurina. Tambaya ta gaba kuma ta ƙarshe, sai na ce masa to yanzu ba da ka karkata sauraron wasu karatuttuka, amsar da ya bani sai ce ai wallahi azim yanzu an samu shakku akan sahabban manzon Allah. Fitina ce wannan ko ba fitina ba? Fitina ce. Daga sahabban manzon Allah kalmomin ne ba na son faɗa su.
Sai an faɗa.
Idan su wasu iri ba mutanen kirki ba, wulaƙantattu, ƙasƙantattu, wai sun wa manzon Allah ƙarya a irin yadda aka ɗora su. Amma shawarar da nake bayarwa ne, idan duk larabcinka, duk larabcinka, ba matsalar larabci muke magana ba, fahimta daban larabci daban, fahimta daban larabci daban. An da kuwa fahimta ita ce larabci, da sahabban manzon Allah sun fahimci Alƙur'ani tun daga farko har ƙarshe.
Gaskiya ne.
Amma yadda sira ta nuna mana ba haka ba ne. Da yawa abubuwa suna sha musu kai, sai sun zo gun manzon Allah sun nemi bakin abu. Haka ne? Jamil, annabi sai ya warware musu. To ba magana larabci, faham nake magana. Alfaham, fahimtar abin. Saboda haka da kana jin larabci da baka jin larabci, idan ka tsinci kanka a irin wannan, ka ji irin wannan karatun da ana so a ɓata wani sahabi, ko ka ji fassarar da baka taɓa jin irin ta ba, an yi wa wani hadisi wanda da kai da babanka da kakanka da kakan kakanka ma ba ku taɓa ji ba, ki sauri riƙe lambar hadisin da littafin, ɗauki ka tafi gurin sauran malaman da ka sani ko a unguwarku, ka ce Allah gafarta malam, dan Allah ana so a fassara min wannan hadisi, ko da baka iya jan bakin ba, ko da baka iya jan bakin ba, Allah gafarta malam zai karɓa ya fassara ma. Daga nan wallahi azim na san za ka nutsu. To kar ka tsaya a kansa shi ma, tafi gurin wani malamin. Allah na kan samu malamai guda uku, sai ka ɗau mafi rinjaye. Na rantse da Allah na san ba za ka samu a cikin ukun nan wanda zai fassara ma irin wancan ɓarnar da ka ji a baya ba. Wallahi na san ba za ka samu ba. Wannan ita ce shawara ta ga al'umma. Duk abin da ka ji bai kwanta ma ba akan sahabin manzon Allah da aka faɗa aka ce ya yi, to ɗau littafin tafi gun malamai su fassara ma. Wallahi azim in gun guda uku ka je, na tabbata dukkanin su akan fassarar mutum ɗaya da ka fara zuwa gunsu akan su za su tafi. Ba za su tafi akan waccan ɓarnar ba. Saboda haka ya kamata mai karatun ta nutsu, mai karatun ta nutsu. ‘Ya'yanmu da ‘yan uwanmu da muka isa da su, mu san a ina suke karatu, mu san da wa suke, mu san me suke aikatawa. Kada kana zaune a cikin gidanka, kana kwance, ka yi wahala ka gina gidan, ka yi wahala kai ka haifi ɗan, ka yi masa wahala ta ciyarwa da shayarwa, uwa ta yi wahala ta ɗaukar cikinsa wata 9, ta zo ta ci kashinsa, ta ci fitsarinsa, ta yi masa tsarki, bai iya kwanciya ba ta koya masa, bai iya zama ba ta koya masa, bai iya rarrafe ba ta koya masa, bai iya dabo ba ta koya masa, bai iya tafiya ba ta koya masa, bai iya cin abinci ba ta koya masa, bai iya shan ruwa ba ta iya koya masa, bai iya magana ba ta koya masa, bai iya komai ba ta koya masa. Amma tana zaune a tsakar gidanta, Ya zata bacci take, uba kuwa shine siyo uwar magani tun da ciki, shine siyo mata abinci mai daɗi, shine cikin dare ta tashi ce ta ce kawara nake so, ko da ba kawara ko a lokacin. Haka ba ta tashi ya fito cikin dare, ƙarfe 3 dare yana neman kawara, kuma shi ya san babu, ba kuma zai iya ce mata babu saboda yanayin da take ciki. Haka zai tashi ya fita, sai dai ya je ya ɗan kewayen da ya ce ban samu ba. In yaron nan zai kwana yana bacci, wannan wallahi ba za ta rinsa ba, amma tana nan lafiya. Da uban da uwar su ji haka kawai dan siyasan da ma sai da na Anas bin Malik a shari'a a cikin gida ko sai da na Muawiya, ina za su sa kansu? To wallahi azim sai muna bibiye ƴaƴan mu, wallahi azim sai muna bibiye ƴaƴan mu. Wannan magana na faɗe ta bil haqqi, ina faɗe ta bil haqqi da gaskiya, kuma ƙalubale akan malaman mu. Ya kamata mu tashi tsaye duk inda muka tsinci kanmu mu fuskantar da al'umma. Wannan abun da ake yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Don muna da malaman da duniya ta ji su kuma duniya ta yadda da su, ta yadda cewa malamai ne, ba mu taɓa jin wannan mummunar fassarar daga bakin su ba. Sai ku yanzu 'yan zamaninmu, sai ku 'yan zamaninmu yanzu za mu ji irin wannan karatun da ku asuwa, ku asuwa. Wallahi ba ma yi kuma ba za mu ba ila an yara sallahu al-ardha wa man alaiha. Gaskiya ɗaya ce, lakum dinukum waliya din. Hanyar da ka ɗauka ba za mu ce dawo ba, dama ba mu taɓa cewa zo kai karatu a goma ba, dama jahilai ne. Eh, dama jahilai ne, mun yarda mu mutu a jahilci, ba mu taɓa cewa zo kai karatu a goma ba. Fasuƙan, in dai wannan aƙida ce da kai, to fasuƙan, kar ma Allah ya kaka inda muke. Mu ci gaban mu da jahilcin mu, in dai jahilcin mu shine kare manzon Allah da kare sabon manzon Allah, to mu mutu akan jahilcin. Allah ya kashe mu akan wannan jahilcin. In dai kare sahabbai da kare manzon Allah janibin annabi shine jahilci, to Allah ya kashe mu akan wannan jahilcin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.